Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba ku dama, ya ba ku tunanin kawo ziyara. Na farko a godiya, na biyu a sadu da juna. Ku ji ga shi na ga mutanen da na daɗe ba na kuma manyan mutane sun kama gwamnati, wasu suna ciki, wasu suna ciki. To kaga wannan ya nuna ka amsu, ka amsu da jama'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rasa mutum ya rasa lahira, ba ma duniya ba, ya rasa lahira. Duk wanda ya samu mutum ya samu duniya, ya samu lahira. Mutum shi ne dukiyar Subhanahu wa Ta'ala. In ka ga sun ƙi ka, to Allah ya ƙi ka. In mutane sun so ka, to Allah ya so ka. Gaba kana ga shi nan, na san shi long long time ago, ya mance. Ina makaranta na san shi. Har na zo na zama magajin gari. Inda na san shi wajen late Shehu Musa ya fara. Shi kanshi bai iya tuna ya taɓa magani na in ban da yau. Ga kuna da yawa, fuskoki da yawa, shekaru da yawa, zama sai dai labari. Amma yau ga shi kun zo, kun je ɗan uwan, kun nuna murnar ku da soyayya. Kawo ziyara gare ni, ku yi godiya. Godiya farko ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ceremony, amma godiyar ku ta kai wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya ba da dama, ya ba da iko har yau nan taron na ba Ahmed. Ahmed mutum ne na san shi tuni. To aiki ya ɗauke shi, ya ta yawo gurare har na mance da fuskar shi. Sai ga shirin na ya farko mana. Shi ta yaya shi kana da rai. Mutum ta wasa da to ga shi yau Allah ya kawo su cikin majalisa. To kun ga hali na mutum, hali na mutum yana bin shi, ya bi shi na duniya, ya bi shi har lahira. In ka yi abun na gari za ka gani. Kuma ba abun mamaki, wato mu muke kuskure tashi. Na yi abu a ai ni kuɗi na samu, a ba haka ba. In kai kirki, ɗaya mutum ya ji daɗi ɗaya tak, to har bayan ka, ‘ya'yanka za su samu. To abin da kai ne yanzu ya fara fitowa. Kirkin da kai, ɗa'a da kai, biyayyar da kai, to ga shi Allah ya fara saka maka, an fara. To sai ka ci gaba da gode ma Allah. Allah ya ba ku. Mu iyakanmu mu miƙa. Ɗan aike ne. Shi sa aka ce ka yarda da ikon Allah, ka yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. To kaga taka mai kyau ce, sai kai godiya ga Allah. Godiya wannan normal godiya is an ordinary godiya ga sarki, amma godiya babba ga Allah. Allah ya baka, ka gode ma Allah, ka ƙara gode ma Allah. Ni ba abin da ya ƙara mani daɗi irin fuskoki da na gani. Na daɗe ban gansu. Wasu ya kashe tun ina magajin gari da ruwan, wasu tun ina makaranta, amma yau ga sun zo. Tun kafin a yi daɗi. Kaga wannan ya nuna wasu a abin da kake da yadda kake cikin mutane. Sai kai ta godiya, kai ta godiya. Kuma wannan hali ka riƙe, kada ka canza. Lokaci ya zo, zamani ya zo, yana canza halayen mutane, ya canza halin sarauta, ya canza halin mai kuɗi, ya canza halin mai mulki, ya canza halin talaka, ya canza halin malam. Ga su iri-iri. Shi yasa har yanzu ba mu zanna lafiya. Muna kira, yes, we are. Ko mu ce we were giant of Africa. We kind of are.
But you are no longer China. Mun ta cewa Ghana, Ghana, Ghana must go home. Ghana is not home. Ghana is sad. In ga shi muna koma Ghana, muna karatu, muna neman karatu, muna neman ci gaba, suka fara koro mu. Muka je South Africa, South Africa kashe mu ma. We have to change. Dole sai mun canza halaye, wallahi. Daga zama in samu ba shi ba ne, bari in taimaka ma ɗan uwa, shi ne magana. Wani na cikin matsala ko wancan na cikin matsala, bari in taimaka musu. Ka amfani da resources ɗin, muƙamin ko kuɗinka ko wani influence ɗinka, ka taimaki mutane. Haka Allah ke so. Allah na son wanda ke son. Allah na son wanda ke taimaka. Allah na fushi, yana fushi da wanda ke musguna mutum. Ko waye, ko sarki ne. So, gaskiya, saboda mu, mai takin mu. Qur'ani ya zo, manzon Allah ya zo da hadisai ba iyaka. Zaman mutane, da iya mutane, wajibi mu yarda da Allah, yarda da hukuncin Allah, shi ne kawai. Ya yi sai ɗan nama na cikin jikin ɗan kaɗan ya lalace, zuciya shi ne zuciya. To yanzu zukatan mu sun lalace. Ba mu neman komai sai dollars, naira, mu yi gida mai kyau, mu hau mota mai kyau, mu yi aure mai kyau, kaza kaza. Duk irin wannan abubuwa. Kana hange ƴan uwanka na shan wahala. Ba su iya affording three square meals, ɗaya, biyu, uku, huɗu, ba su iya. In aka ci ɗaya, kila sai gobe. To mu, dan Allah mu yi tunani. Yanzu ni Najeriya kawai na gani. Yes, fuskokin duk wanda aka ba Najeriya ya masa aiki. Saboda experience, kun yi aiki wurare, an ba su ministoci, da kunan ba da. I'm very, very happy. Na gan ku haka. To ba shi kenan ba. We have muna aiki gaban mu ƙwarai ƙwarai. Shi Sardauna Kogi ya san muna tare ba tun yau, tun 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 tun. Allah ya kawo shi wannan muƙami. Sai ya ɓace. Sannan ya faɗi, da ya dawo ni a sai kana da rai, to tun wannan lokacin bai bani ba. Ya kowa ya ya kowa ya kowa. To shi ake so. Zumunci an ce a kawai. Manzo Allah ya ce, subhanahu wa ta'ala na son sayu biyu. Akwai sayu zuwa jihadi, ba jihadi. Akwai zuwa makabarta, akwai zuwa masallaci, akwai zuwa wani ne, amma sai aka hita biyu. Zuwa zumunci ko aka fara yi. In ka ɗauki gora za ka tafi wajen ɗan uwa ko ɗan uwa. Mala'iku 70,000 ke kanka suna addu'a, suna yi maka addu'a. Idan har ka kasance kan hanya ka mutu, ka yi jihadi, ka zama shahidi. To amma yanzu zumunci ake lalata, ga uwa ɗaya uba ɗaya ana faɗa, ga maƙoci da maƙoci ana. Manzo ya ce kaɗan ya rage a raba gado tsakanin maƙwabci da maƙwabci saboda tsananin haƙƙi. To gaskiyar magana, wannan sai mun yi tunanin gyara zama. Kada ka gani ka kau da kai. In kana iya ɗaga ka ɗaga, haka manzo ya ce. Aka ce in ma kana iya buga ka buga. Shi ne adalci. Idan kau da kai, to kana ci. Na iya ruwa, na san korama, na san tafki, sai a hango wani cikin ruwa yana hau zai mutu. In ban shiga na ɗauko shi ba, kan na iya ruwa. In ya mutu, kashe ni za a yi. Haddin kisa ya hau. Kun ga akwai haƙƙi tsakanin mutum da mutum. Wallahi shi muka rasa ne.
Yes, wannan abubuwan da muke ta gani, atrocities, kullum wayo Allah, kullum wayo Allah ya faru, Allah ya yi man, Allah ya wane ne. Manzo ya ce, ku addu'a, amma ku bi ta da aiki. Menene aiki? Irin wa'annan abubuwan da nake. Zumunci, taimaka wa mutum, ba wa mutum, wa'annan abubuwan su da kayi addu'a. Dan nan za a, amma in kana da hasada, kana da giba, addu'a da ba ta sun. Mu yi wannan tunanin. Duniya ta rage mun ido. Kullum ina zan samu dollars, kullum ina zan samu naira, kullum ina zan samu mota. Ba shi ba ne. You are going to die one day. Duk rana duk sai mun mutu nan, ba kowa. The time is coming. Kuma za ka kwato. Duk sai mun mutu, kuma wa are going to account for whatever we do in the hereafter. It's coming. To ku an yi takin, kun musulmi an yi, an yi takin su cikin Bible, an yi mana, cikin Qur'ani an yi mana. To me rage? Bi. To don Allah, ku ku tare da mutane, ku ku san mutane, ku kuka aiki da gwamnati, kun san gwamnati tun daga sama har ƙasa. Kuna cikin tafiya mai kyau. To ba ta ƙara kyau sai kun tsaya kun yi tunani. Ko an suna wahala, ya za mu taimake su? Wancan yana wahala, ya za in taimake shi? To za shi ne magana. Saboda wannan riga sai aka mai ni nan na ya aka yi same ta. To irin wannan abubuwan shi muka manta, shi za muke ta wahala. Ba ni ba Allah ba ni, Allah ba ni. A yi ta addu'a, a yi ta addu'a, amma abu ya ƙi. Saboda ni, an yi tsaya wajen Allah. Mu zama yadda mu gani mu tsaya wajen Allah mai haƙuri da kaɗan, sai ka ga yawa. Mai haƙuri da babu, sai ka gani ko yaya za ka. To wannan babu shi. To ta kai yanzu kashewa ake, harbewa ake, ƙarya ake, munafinci ake, don a samu. To wannan bai hidda mu wallahi. Sardauna zaɓen bol, dama na farko na san mutum a kana da ɗa'a, kana da taimako, kana da zumunci gwargwadon iko. To kuma ido na yanzu ya nuna mani saboda da deliver people da suka zo suka doka su kansu sai ya isa shaida ko kaiwa ne. To haka ake so. Ka yi arzikin mutum, ba arzikin dala ba ko naira, a'a, ko riga. Ka yi arzikin mutum, da ka yi arzikin mutum, to ka yi na lahira, ka yi na duniya. Amma da ka rasa shi, wallahi ka rasa a nan duniya. Abin da muka rasa kenan yau. Ƙasar mu kai ba abin da ba mu ci. To amma mahaifi ne, sentiments, tribalism, religious differences, duk shi ya kawo wannan abubuwan. Why? An yi cikin Bible, an yi cikin Qur'ani. Na yi ku ƙabilu daban-daban, harshe daban-daban, wuri daban-daban, amma ku zo ku haɗu ku zama ɗaya. It's ordained. Wannan haka, da kai Kirista ka san za ka mutu, kai ma musulmi ka san za ka mutu. To ka yi abin da za ka samu gobe, shi ne wannan, sannan kuma taimakawa. Yanzu duk ba wanda ya san yaushe za ka kai. Gobe, yanzu nan ko ka samu, za ka iya cewa ai wannan da ya kuke da shi. Haka aka yi da shaitan da Fir'auna ko? Ya kakkasa ya ce wane ne? Ya shigo ya ce, a shi kai Allah ne. Ashe ƙarya kake. Allah ko ya tambaya, ko ka za a yi, kamata ya ka gani masu tayi. To haka ne, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan duniya ba wajen zama ba ne. Yau in kai ne gobe ba kai. Kana nan, kana nan, Na Ali Ali wato Ali kai na taɓa ko mani shi kaga ya kuma ta ko duk da shi kamar, amma ɗauko shi ake yanzu. To kun ma mutuwa ba ta zo ba da rauni da tsufa ne. Yes. To sai ka yi su duka. Ka yi sa'a ma ka tsufa. Yanzu Ali ya yi sun sa'a. Sun gajiya, sun ga kuma kila su ga gobe da gani. To wannan gaskiya na ji daɗi ƙwarai ƙwarai, saboda akwai mutanen da gaban da na yi su shekara da shekaru ban gansu. Amma yau ga su gabana, ko ɗan uwansu don godiya. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Ni kaina nan sai na ji kamar yau aka naɗa ni, saboda ina son in ga mutum, ina son in ga wanda nake so. Duk wanda ke nan cikin classmate da schoolmate, ba su Musa ɗan Kano. Ya zo? Aure ne? Ya aka da
Galadima.
To, Ahmadu Rufa'i, gaskiya ka ƙara godiya, ka godiya ba wajen sarki, wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne ya da wannan shi ba ka. Ni ta aka yi shi ka ba shi. Da gode ma Allah. Farko ya ba ka wannan na biyu, ga mutanen da suka biyo. Da ba ka da mutunci, ba ka san mutuncin mutane nan ko na ka mutum da ɗan ƙwayoyi ne. To amma ga manyan mutane sun kama wani kuma ga sun biyo ka saboda su taya ka murna. Kaga Allah ya yarda. Kaga mutum ya ƙi ka, to Allah ya yarda. Kaga mutum ya ƙi ka, to Allah ya yarda. Saboda haka ina ƙara godiya. Ni kaina da kuma matasa, mutanen ƙasar Katsina, da wannan ziyara aka kawo mu ta godiya. Kuma ina roƙon Allah, Allah ya kawo ranar da za mu zo mu naɗa ka. Ka hau kujera kai ma. Ga wannan kusa da kai nan shi ma. Muna fata.